Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa a wannan lokacin. Ga labaran al'umma tare da ni Hamidu Abubakar Ɗan Sadau. Da farko ga muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Tinubu ya gana da shugabannin ƙwadago. Kotun Ƙolin Najeriya ta ce riƙe kuɗin ƙananan hukumomi da gwamnonin jihohin ƙasar ke yi ya saɓa wa kundin tsarin mulki. Gwamnoni za su yi nazari kan hukuncin Kotun Ƙoli kan ƙananan hukumomi. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanya dokar taƙaita zirga-zirgar babura a jihar. Ƙungiyar Miyetti Allah ta nemi gwamnonin da su samar wa makiyaya da wuraren kiwo bayan ƙirƙiro da ma'aikatar kiwo. Hamas ta ce ta gano gawawwakin mutane 60 a Gaza. Ga cikakkun labarun. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago a fadarsa da ke Abuja. Shugaban ya ce yana buƙatar lokaci kafin ya aika da ƙudurin neman ƙarin albashi mafi ƙanƙanta zuwa Majalisar Tarayya. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC Joe Ajaero ya ce suna nan kan bakarsu ta neman 250,000 a matsayin albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikatan Najeriya. Ya ce tattaunawa suka yi da shugaban amma ba sasanci ba kan batun ƙarin albashin ba. Mun amince mu koma mu yi nazari kafin makon gobe. Da aka tambaye shi game da matsayarsu kan 250,000, sai ya ce ba mun tafi ba ne, mun yi ciniki a kan muna nan kan bakarmu har sai mun kammala tattaunawa. Sai dai ƙaramar ministan ƙwadago Nkiruka Onyejeocha ta ce an yi tattaunawa mai ma'ana tsakanin shugaban ƙasa da kuma shugabannin na ƙwadago. Ta bayyana fatan za a daidaita nan ba da jimawa ba. A hukuncin da ta yanke, Kotun Ƙolin ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Emmanuel Agim ya ce kotun ta fahimci cewa gwamnatocin jihohin ƙasar sun shafe fiye da shekara 20 ba tare da sakarwa ƙananan hukumomi mara a fuskar kuɗaɗensu ba. Alƙalin kotun ya ci gaba da cewa tun tsawon wannan lokacin ƙananan hukumomin ba sa samun kuɗaɗen da ya kamata su samu daga gwamnonin jihohin ba, waɗanda ke kashe kuɗin ta hanyar yin ayyuka a madadin ƙananun hukumomin. Mai Shari'a Agim ya ce dole ne ƙananun hukumomin ƙasar 774 su riƙa amfani da kuɗaɗensu da kansu ba tare da sa katsalandan daga gwamnatocin jihar ba. Haka kuma alƙalin ya yi watsi da ƙorafin da gwamnonin suka yi ta bakin lauyoyinsu. Gwamnatin tarayya ta kuma buƙaci kotun da ta dakatar da gwamnonin jihohin ƙasar daga rushe zaɓaɓɓun ƙananan hukumomi. Gwamnan jihar Anambra, Farfesa Charles Soludo, ya ce gwamnonin jihohin za su yi taro domin duba hukuncin da Kotun Ƙoli ta yanke na baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu. Soludo, wanda ya zanta da manema labarai a fadar shugaban ƙasa bayan ganawarsa da shugaban ƙasa Bola Tinubu, ya ce duk da bai ga hukuncin ba, amma abin ya yi kyau. Ya ce wannan abu ne mai kyau, ina nufin Kotun Ƙoli ita ce hukuma ta ƙarshe, kuma ni mai bin dimokuraɗiyya ne, na yi imani da bin doka, kuma da zarar Kotun Ƙoli ta yi magana, shi ke nan. Gwamnan ya ce akwai buƙatar samar da kayan aiki da za su sauka daga tushe, inda ya ce dole ne kuɗaɗen jama'a su yi wa jama'a aiki a kowane mataki na gwamnati. Muna buƙatar haɓaka lissafin kuɗi, ya kamata mu samar da gaskiya wajen yin amfani da dukiyar al'umma a kowane mataki domin mu samu damar sauke nauyin da ya rataya a kan wuyanmu. Gwamna Dauda Lawal ya aminta da dokar hana zirga-zirgar babura a jihar Zamfara. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne gwamnan ya rattaba hannu kan dokar a fadar gwamnati da ke Gusau, babban birnin jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar, Suleiman Bala Idris ya fitar, ya bayyana cewa kwamitin tsaro ya yanke shawarar taƙaita zirga-zirgar babura a jihar a wani taron gaggawa da ta yi a ranar Laraba. A cewarsa, domin aiwatar da dokar a bisa doka, babban lauyan jihar Abdulaziz Sani SAN ya gabatar da dokar mai lamba 07 na shekarar 2024 Ga gwamnan. Daga bisani Gwamna Dauda Lawal ya sanya hannu kan dokar taƙaita zirga-zirgar babura daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe a jihar. Wannan wani ƙoƙari ne na kare rayuka da dukiyoyin jama'a, tare da daƙile ƙalubalen tsaro da faɗaɗa hanyoyin da gwamnati za ta ɗauka na ƙarfafa yaƙi da 'yan fashi da sauran munanan ɗabi'u a jihar. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV Gusau, amma kafin mu tafi hutun rabin lokaci, bari na ƙara tuna muku da muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Tinubu ya gana da shugabannin ƙwadago. Kotun Ƙolin Najeriya ta ce riƙe kuɗin ƙananan hukumomi da gwamnonin jihohin ƙasar ke yi ya saɓa wa kundin tsarin mulkin. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma za ku ji cewa an buƙaci masu hannu da shuni da su taimaka wa marayu domin samun sakamako mai kyau a nan duniya da gobe ƙiyama. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara ta yi ta'aziyya ga kantoman ƙaramar hukumar mulkin Gusau bisa rasuwar mai ɗakinsa. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa. Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin makiyaya a Najeriya, ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria, ta buƙaci gwamnonin da su samar wa makiyaya da wuraren kiwo da aka ware wa makiyaya a shekarun 1960. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Baba Usman Ngelzarma, ne ya yi wannan kiran yayin wani shiri da gidan talabijin na Channels a ranar Laraba. A cewarsa, kyautawa da kare wuraren kiwo, musamman na jihohin Arewa 19, za su magance matsalolin da ba za a iya magance su ba da rikicin manoma da makiyaya. Usman Ngelzarma, wanda ya yi magana sa'o'i bayan da Shugaba Bola Tinubu ya sanar da kafa sabuwar ma'aikatar kula da dabbobi, ya bayyana cewa ɓangaren kiwo na iya jujjuya tattalin arzikin Najeriya idan aka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Gwamna Dauda Lawal ya taya babbar sakatariyar dindindin da alƙalan babbar kotun ɗaukaka ƙara na gwamnatin tarayya da aka rantsar 'yan asalin jihar Zamfara. Alƙalan sun haɗa da Alƙali Abdulaziz Anka, Jummai Lawal Gumi da kuma sakatariyar dindindin Dr. Maryam Ismail Keshinro, wanda aka rantsar da su a matsayin alƙalan kotun ɗaukaka ƙara, alƙalan babban kotun tarayya da kuma babban sakataren gwamnatin tarayya a Abuja. Gwamnan, wanda babban sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Malam Abubakar Nakwada ya wakilta, ya bayyana naɗin su a matsayin abin da ya cancanta, ya kuma buƙace su da su kasance jakadu na gari a jihar Zamfara a matakin tarayya. Nakwada, a madadin gwamnati da al'ummar jihar Zamfara, ya taya waɗanda aka naɗa murna, inda ya ce jihar na alfahari da nasarorin da suka samu. Ya roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi musu jagora wajen sauke nauyin da aka ɗora masu. An jaddada mahimmancin taimakawa marayu a tsakanin al'umma. Sheikh Musa Garba Affa ne ya sanar da hakan yayin da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan rufe gasar musabaƙar Alƙur'ani mai girma da ƙungiyar Aitam da ke ƙaramar hukumar Katagum ta shirya. Yanzu haka dai ana gudanar da musabaƙar a kowace jiha a faɗin Najeriya, za a kuma gudanar da musabaƙar ta ƙasa a jihar Jigawa a farkon watan gobe. Wakilinmu da ke jihar Bauchi, Ɗan Hajiya Misau, yana ɗauke da ƙarashin rahoton.
An gudanar da musabakar karatun Alkur'ani mai girma ta marayu zalla 'yan jihar Bauchi. Ƙungiyar nan mai tallafawa rayuwar marayu ta ƙasa mai taken Aitam Global Care reshen jihar Bauchi ita ta jagoranci musabakar. Da yake jawabi yayin kalkale taron, babban jami'in Aitam na jihar Bauchi, Gwani Faisal Abdulmumin Azare, ya yi ƙarin haske kan yadda musabakar ta gudana.
Alhamdulillah, mun gabatar da wannan gasa ta jihar Bauchi gabaki ɗaya a wannan gari namu na Azare, wanda mun gabatar da wannan musabaka ne ƙarƙashin shiyoyi guda uku da muke da shi a wannan yanki na jihar Bauchi.
Bauchi South, Bauchi Central da Bauchi North. Kowanne sun yi na matakin local government, suka yi matakin zone, suka tantance, sannan yanzu kuma muka zo ake mataki na jiha, wanda alhamdulillahi an gama wannan musabaka lafiya kalau.
To ko yaya al'ummomin yankin Azare suka ji kan yadda aka zaɓi karamar hukumar Katagum domin gudanar da gasar ta jihar Bauchi? Dan yan Katagum, wadda kuma shine dagacin Kafin Tatari, Alhaji Abubakar Abdulkadir Shekarau, ya ce hakan ya musu daɗi.
Muna gode Allah da wannan alkhairi da aka kawo wannan yanki namu. Muna addu'ar Ubangiji Allah sa ya lafiya a gama lafiya, kuma duka wanda ya zo Allah ba shi ikon komawa gidansa lafiya.
Shekuwa wani mahalarcin taron, Mustapha Ahmad Sufi, addu'an alheri ya mika ga waɗanda suka shirya taron na musabaka na marayu zalla, ya ce hakan zai taimaka gaya wajen inganta harkokin karatun Alkur'ani a karamar hukumar Katagum, jihar Bauchi da ma faɗin Najeriya baki ɗaya.
Ba ta da adadi. Duk wanda ya tuna da maraya ya ce bala ya zo ya ga yana karatun ko baya karatun, to wannan abun amar jinjina ne kuma abun a gode masa ne. Allah ya saka musu da alkhairi wanda suka organize din wani abu.
Ta ɓangaren mata ma dai, Khadija Imam Abba tare da Maryam Abdullahi sun tofa albarkacin bakin su kan musabakar ta jihar Bauchi.
Alhamdulillah, ta yi daɗi sosai, kuma gaskiya sun yi ƙoƙari. Sannan kuma abin ya ɗan taɓa min zuciya gaskiya, a ce mutum maraya ne wannan karatun.
Ina musu fatan alkhairi.
An dai fafata yayin gasar a izufi 60, 40, 20, 10, izu 5 har ma da izufi 2, wadda kuma su ne za su jagoranci jihar Bauchi a gudanar da musabakar ta ƙasa wadda gidauniyar ta shirya ƙarƙashin jagorancin Injiniya Muhammad Shaibu Abubakar, wadda za a fara gudanarwa a ranar 2 ga watan Agustan da ke tafe. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Dan Hajiya Misau, labaran al'umma.
An yi kira ga al'ummar ƙasar nan da su yi koyi da marigayi Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto wajen haɗa kan al'ummar ƙasar nan. Wannan kiran ya fito ne daga bakin shugabannin da suka halarci taron Gamji a Jami'ar Jihar Taraba. Wakilinmu Adamu Usman daga jihar Taraba yana ɗauke da ƙarashin rahoton.
An yi kira ga al'ummar ƙasar nan da su yi koyi da marigayi Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto domin gudunmawar da ya bayar wajen haɗa kan al'umma da kawo ci gaba ta fannoni daban-daban a wannan ƙasar. Jawabin hakan ya fito ne daga bakin wanda ya wakilci mai girma Sarkin Dawakin Muri, Alhaji Aminu Umar, a wajen bukin Gamji da aka gudanar a jami'ar jihar Taraba. Wannan bukin da ya samo asali ne tunawa da marigayi Sardaunan Sokoto Ahmadu Bello, wanda ɗaliban suka naɗa sarkin Gamji shine Tasiu Usman, da sarauniyar Gamji ita ce Fadimatu Ali Bukar. Mutane dai da dama sun yi gudanar da jawabai a wannan taron. Babban bako a wannan taron shine Sarkin Dawakin Muri, Alhaji Aminu Umar.
A wannan makarantar tsakanin ɗalibai da kuma malamai gaba ɗaya. A da wannan dama nake son in roƙi Allah, duk wanda Allah ya sa ya halarci wannan biki da ya koma gida lafiya. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, ya ba mu damuna mai albarka, ya samu dore da cikin wani abin da muke so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sunana Kasimu Abubakar Shekara. Gaskiya Gamji ba ƙaramin institution ba ne. Don kuma ita harka na Gamji harka ne na zamantakewa da kuma zauna tsara abubuwa da ya kamata wanda zai kawo wa arewa ci gaba. Most especially makarantar da shi sabon sarki yake wakilta. Ya kamata ya zauna ya yi nazari ya ga meye da meye zai assasa a madadinsa na sarkin Gamji.
Wanda aka naɗa sabon shigowa Gamji shi ne wato wasu sun aza ko Gamji wasa ne kawai, ko kuma ka zo ka ƙaryan wanka ne kawai, amma Gamji ba haka take ba. Idan har ka shiga Gamji, dole ka kasance kana da haƙuri, sannan kana da juriya. Idan baka da wayannan abubuwan nan, baka da wannan cikakken damar da zaka shiga Gamji.
Magatakardan Gamji, ma'ana kenan sakatare na wannan.
Menene aikin
Aikin magatakarda a wannan ƙungiya da take suna Gamji, kai ne mai ajiye duk wani sirrika na wannan ƙungiya, abin da ya shafi harkan takardu, Rubuce-rubuce, sanin me da me ya kamata a yi a taimaka ma al'umma da suke cikin wannan.
Zan gode wa shi Sarkin Dawaki da honorable commissioners da kuma shi member representative na Jalingo Yorodezi, sai kuma chairman Jalingo Local Government. Though they are not here, but they send their representative. And ba zan ce zai yi mulki kamar shi Sardauna Ahmadu Bello ba, amma insha Allah zan kamanta, zan haɗa kan al'umma na Taraba State University gabaki ɗaya.
Asked me to represent him to deliver his goodwill message to the entire Gamji of Taraba State University. He urged the new Sarkin Gamji to continue emulating the good achievements of late Sir Ahmadu Bello of Sardauna Sokoto.
Algon chairman na Taraba State da kuma chairman na Jalingo Local Government ya ce in yi roƙo ma Gamji Emirate da kuma ɗaliban Taraba State University, bai samu zuwa ba, ya tafi national engagement a Lagos.
Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, Najeriya.
Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta miƙa saƙon ta'aziyyarta ga iyalan shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau a kan rasuwar mai ɗakinsa, Injiniya Yahaya Garba. Uwar gidan gwamnan ta bayyana rasuwarta a matsayin babban rashi ba ga iyalanta kaɗai ba, har ma ga al'ummar Gusau baki ɗaya. Huriya Lawal ta yi addu'ar Allah ya ji ƙan marigayiyar ya kuma bai wa 'yan uwanta haƙurin jure rashinta. Haka zalika, uwar gidan gwamnan jihar ta kuma jajanta wa iyalan Isiya Lalan kan sace ɗansa da kuma kashe jami'an tsaronsa da wasu 'yan bindiga suka yi. Ta roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya dawo da ɗansa gida lafiya ya kuma bai wa jami'an tsaron da aka yi wa kisan gilla Aljannatul Firdaus. Yanzu kuma sai ƙasashen waje. Hukumar tsaro ta Civil Defense da ƙungiyar Hamas ke tafiyar da ita a Gaza ta ce ta gano gawawwaki kusan 60 a lardin Shujaiya bayan janyewar dakarun Isra'ila. Ana tunanin akwai ƙarin gawawwakin da ƙasa ta binne bayan da gine-gine suka ruguje. Rundunar sojin Isra'ila, wadda bata ce komi ba kan iƙirarin a ranar Laraba, ta ce ta kawo ƙarshen ayyukanta a Shujaiya, amma tana ci gaba da kai farmaki a wasu sassan na Gaza bayan umartar jama'a su fice. Masu shiga tsakani domin ganin Isra'ila ta tsagaita wuta na gab da zuwa birnin Alkahira domin ci gaba da tattaunawa bayan dawowarsu daga wata tattaunawar a Qatar. To masu kallo, da haka muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin in yi sallama da ku, bari na ƙara tuna muku da muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Tinubu ya gana da shugabannin ƙwadago. Kotun Ƙolin Najeriya ta ce riƙe kuɗin ƙananan hukumomi da gwamnonin jihohin ƙasar ke yi ya saɓa wa kundin tsarin mulki. Haka ma kun ji cewa gwamnatin jihar Zamfara ta sanya dokar taƙaita zirga-zirgar babura a jihar. Ƙungiyar Miyetti Allah ta nemi gwamnoni da su samarwa makiyaya da wuraren kiwo bayan ƙirƙiro da ma'aikatar kiwo. Daga ƙarshe kuma kun ji cewa Hamas ta ce ta gano gawawwakin mutane 60 a Gaza. A madadin waɗanda suka yi hidimar labaran, sai ni da na karanto, Hamida Abubakar Ɗan Sadau, ke cewa da ku bisalam.